Alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na wannan tasha tamu da muke kawo muku abubuwa da suka shafi intanet, abubuwa da suka shafi wayar hannu, abubuwa da suka shafi duk wani abu da ya kasance online. To yau za mu yi bayani ne akan yadda ake gano sabon coins da zarar an yi creating ɗinsa a duniya. Misali kamar su bitcoins da muka sani, su Ethereum, su Shiba, su KuCoin, ga su nan dai coins ɗin sun fi miliyan 100 kaza, ba wanda zai iya lissafa mana adadin coins ɗin da ya sani. To hanya mafi sauƙi ne ta inda kai ma za ka iya ganin cewa yanzu yanzun nan wannan mintin da muke magana wani coin aka ƙirƙira a yanzu yanzu. A'a, minti 5 bayan wani coin aka ƙirƙira. A'a, wani coin ne ya fito sabo wanda babu duk duniya ba kowa ne ya san shi ba, kai ma za ka san shi. Ta wannan hanya ne majority mutane suke ba da signal a duniyance. Amma hanyar nan ana yawan scamming ɗin mutane, don haka sai an kula. Saboda da zarar an yi ana iya samun matsala. To wannan website ba wani website bane ba face F oh sorry P O O, gashi nan PooCoin, gashi nan ina rubuta shi poocoin.app. Wannan a nan wannan website ɗin ake ganin sabon coins sababbi. Kuma wannan website a ɓoye yake, mutane da yawa ba sa so a san shi. Saboda in aka san shi za a tona musu asiri, za su daina samun kuɗi ta hannun mutane gurin ba su signal. To wannan website idan aka buɗe shi kamar haka, idan aka buɗe shi a can sama za ku ga an rubuta, bayan a can an rubuta Binance, BSC, Polygon, Matic and KuCoin. To ana magana akan based on smart chain, kusan gurin creating ɗin Bitcoin ana yin sa based on smart chain. To maganar da ake yanzu idan akan Binance ne, gashi nan already ga wani fari nan akan Binance, kun gani na ƙara taɓa shi can saman sama da ba wai wahala ne da shi ba. Zan iya nuna mana shi yanzu idan ku bani ɗan sakan ɗaya. Yawwa, gashi na buɗe, kun ga nan inda aka rubuta smart chain, yanzu yana kan Polygon ko? To yanzu za mu yi searching mu ga shin a yanzu a wannan sakan ɗin da ake magana an yi creating ɗin Polygon abun nan. To ka ga nan babu, sun ce a Polygon gaba ɗaya ba a cika creating ɗinsa ba. To bari mu taɓa mu ga Binance. Gashi mun mai da shi kan Binance, kusan a nan dama aka cika yi kusan duk wasu coins dama yana kan Binance. To bari ya buɗe, za ku gani yanzu, za ku ga har details sun fito a nan. Da akwai za su faɗa muku yanzu a nan tools inda za ka yi scanning. Amma kusan dama akan Binance kusan duk wasu sababbin coins da ake samun kuɗi suke, in dai ba tsilla tsilla ba. To gashi nan kun ga nan gashi ya buɗe da yawa, yana kan Binance ko? To gashi tools ya bayyana a nan. To tools ake taɓawa. Idan ka taɓa tools zai nuna maka haka. To sai ka nemo API New Token Scanner. Idan ka buɗe API New Token Scanner ɗin nan, gashi ya buɗe, sai ka jawo ƙasa. Kana jawo ƙasa za ka gani a LP version ɗin, version nawa kake so ka bar shi. Can ƙasa kamar nan kenan. Kun gan shi a version 2, yanzu haka ba a creating ɗin coin ba. Inda zan taɓa shi nan, bari in mai da shi version 1, bari mu gani. Na mai da shi version 1. In dai an yi creating ɗin coin a yanzu, yanzu za mu gan shi ya bayyana ko a 'yan mintuna. Ba ni da network mai ƙarfi ne shi yasa ba ma ganin sa sosai. To gashi nan na danna shi. Kun ga gashi nan har sun faɗa mun. Sun fara bani scanning, da kanta take mun automatic scanning, duk bayan sakanni take canjawa. Da kanta take canjawa, take nuna mini dukkanin me ake ce mai coins ɗin da aka yi creating a yanzu. Gashi nan yanzu kun gan shi a version 1 ɗin sun ce EMQST. Gashi nan idan muka buɗe shi, misali kamar haka muka buɗe shi. Bari mu ga zai buɗe. Matsalar babu network ne. Gashi nan yana buɗewa. Thank you very much. Gashi yana buɗewa. Gashi nan sai mu taɓa information. Idan aka taɓa info a nan za mu gani market cap ɗinsa. Kun gani kuɗin da aka zuba mai a yanzu already ka a market cap ɗinsa. Kun ga kenan coins ne mai kyau wannan. Total supply ɗinsa kun ga guda miliyan 1 ne gashi. A market cap ɗinsa muna da gashi nan dala 1,700 da wannan. Kuma coins ne mai kyau wannan da muna kyautata zaton cewa tashi zai ta yi. Bari mu ga, bari mu duba mu ga abun nan ɗinsa. Kun ga yadda yake tashi coins ɗin, gashi nan yana tashi kamar da bakin ƙwarya ake cewa ko menene. Kuma gashi nan yana ta mimmiƙewa, yana ta zullo sama. Yanzu wannan coin shi kaɗai in Allah ya taimake ka sai ka saka 1,000 ka cire miliyan 100 idan ya tashi sosai. Saboda yanzu wannan coins ɗin ba kowa ne ya san shi ba. Idan muka taɓa kamar misali yanzu muka taɓa information ɗinsa za mu gani. Kun gani gashi kuɗin da aka zuba mai a yanzu haka a version 2 ɗinsa yanzu akwai dala gashi nan kun gani 1,011 a kai. Kun ga alamu tabbas wannan coin ne mai kyau. To dama amfanin irin wannan coins ɗin da mutum ya shiga ya ƙoƙari fit ya fice ya fita ba tare da ya tsaya wani ɓata lokaci ba. Yanzu za mu iya komawa baya ma daga nan domin mu ga shin an yi wani sabon coin ɗin a version 1.
Bari in maida shi version 2 mu ga. Shin a version 2 akwai coins? Ga version 2, yauwa, gashi nan. Kun ga ta fara min scanning. Kun ga su, ga su nan. Gashi nan yanzu an ce maka wannan RCMH ɗin nan, ka gani, sakan gaba ɗaya, sakan minti 4 ma da sakarsa yanzu. Wannan gaba ɗaya minti 35 da sakarsa. Ogi waye waye waye, ga wannan na China. Kun gan su, ga su nan kala kala, ganin su kawai muke yi. To, ga su nan kala kala coins. Ga wani Noi Hemantu, ga wani suna nan HMTTU. To, wannan dai su ne ta nan kawai ake iya ganin coins. Yanzu kamar misali idan muka taɓa Himtu ɗin nan, gaban akwai wanda muka gani minti 4 ɗazu ko? Bari mu duba shi mu gani yana ina. Zai iya canjawa saboda na gaya muku duk bayan sakanni yake caccanjawa. Ga wannan minti 2, shi awa 2 kai, sorry. Gashi nan yana buɗewa, bari mu gani. To, gashi nan yanzu, gashi nan ya buɗe, za mu ga tafiyarsa a chart ɗinsa. Babu network ne sosai shi yasa. Bari mu taɓa information mu gani zai buɗe. Kun gani market cap, kun ga guda miliyan. To, wannan coins ɗin in dai gan shi a total supply an ce ma wurin guda trillion wasu zirika da yawa, gaskiya ba shi da abin nan mai kyau. Duk wanda yake da kyau za ku gan shi baya fin total supply ɗinsa, ku gan shi kaɗan. To, nan ake iya gane coins mai kyau. Misali yanzu bari ta ƙara buɗe mana, searching ɗin nake so ta yi automatically da kansa. Sakamakon ba da network ne nan baya nunawa. Da ina da network tuni za ku ga ma coins ɗin sun bayyana. Bari mu gani, network ka zo mana. To, bari mu koma version 1, sai in ƙara komawa to ɗin can, sai in ɗan zuƙo network ɗin. Idan an yi sa'a yanzu ya buɗe. Kana kuma duk 'yan sakanni, na faɗa muku ba standard ba ne ba. Yanzu kun ga babu shi, kana zaune kana kalla kawai da kansa za ka ga ya canja. Kuma ga shi har ya canja, ga wannan ya fito da kansa zai ta nunnuna maka su. Network ne babu mai ƙarfi. To, ga wani kun ga minti 7, minti 47, gashi nan na farkon nan. Bari mu shiga mu ga total supply ɗinsa. Ta nan ake iya gane coins mai kuɗi wanda ya kamata ka shiga. Kun ga wannan gashi total supply ɗinsa, kun ga shiga adadin supply ɗinsa, kun ga yana da yawa sosai. Kaga bai kamata a shige shi ba kenan. Coins ɗin da yake da less supply shine coins mai kyau. Ta nan ake iya ganewa. To, mun gode, mun gode da kallon wannan tasha tamu mai albarka. Ku ci gaba da kallon mu domin ganin sababbin shirye-shirye masu ƙayatarwa, shirye-shiryen da idan kuna kallon su za ku ƙaru da abubuwa da yawa na intanet. Sai mun haɗa shiri na gaba domin sabon wani shirin.